وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 9 ga watan Ramadan ko shekara ta 1447 a wannan masallacin mai albarka domin ci gaba da tafsirin na Alkur'ani mai girma. Insha Allah ta'ala muna karatu a cikin suratul Namli. Allah da za mu tsaya daga damu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ya mana jagoranci. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Jai. Jiya cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala Ya samu ji wato labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma yadda Annabi Sulaiman kai alaihi salatu wassalam, da yadda ya kasance tsakaninsa da wato ainihin babansa Annabi Daud, yadda Allah ya masa baiwa. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga faifai na biyu kan tarihin Annabi Sulaiman tare da babansa. Annabi Sulaiman mun ji yayi addu'a. Yayi addu'a akan Allah ya karfafe shi wajen aiki na ƙwarai. To tunda fitowa ne yayi domin rangadi, Allah madaukakin sarki sai ya ce wa tafaqqada at-tayra. Annabi Sulaiman rangadinsa sai ya kai shi zuwa ga yankin tsuntsaye. Saboda haka yana dubawa, wa tafaqqada at-tayra ay wa talaba at-tayr, sai ya nemi ina tsuntsun nan da ake kira da suna huda-huda. Falam yara al-huda-huda makanahu, inda yake dubawa sai ya duba bai ga al-huda-huda a wajensa ba, bai gan shi ba. Faƙala sai ya ce, maliya la ara al-huda-huda, me ya faru ne ban ga al-huda-huda ba? Am kana min al-ghaibin, shin wato ainihin ya kasance baya nan ne a tsakanin tsuntsaye? Me ya faru? Ina ya je ba tare da izini ba? Saboda haka Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam shine yake cewa law adibannahu adaban shadida, idan har ya zamana ban gan shi ba kuma bai zo da wani bayani wanda yake mai muhimmanci ba, to babu shakka zan fige shi, zan fige masa wato fukafikinsa kenan, ya kasance an azabtar da shi ba zai iya tashi ba. Aula azbahannahu bisikin, ko kuma in yanka shi a ci namansa kawai saboda yawansa da ƙetare iyaka. Sai ce aula yatiyanni bi sulta, aula yatiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mun ai bi uzrin mubin, ya zo mun da uzuri wanda yake bayyana ne da yake tabbatar da dalilin da yasa ya fita. Saboda haka abin da za mu ɗauka a nan na wa'azi shine bincike akan abin da aka wakilta ki a kansa. Annabi Suleiman tsuntsaye da yake da suke karkashinsa bai ba su ba haka kara zube. Ya je ya fito ran gadi ya haɗu da tururuwa har ta yi magana ya ji. A ran gadinsa ya fito kuma ya je wajen tsuntsaye ya zamana sai tarar da babu wata tsuntsuwa. To kin ga da a ce yana zaune ne baya bincike akan me yasa wani baya nan, me yasa kaza, kin ga da bare san halin da ake ciki ba. To wannan yana gwada mana wa'azi ne yake gwada miki akan ƴaƴanki, ki dinga bincike akan ƴaƴanki, ina suke zuwa, da suwa suke abokantaka, suwa suke mu'amala tare da su. In kin ga abu a hannun yarki ki tambaya waye bata, a ina ta samu. Shi yasa kin ga Nana Maryam mutumiyar kirki ce, kuma ya ce na annabi, amma duk da haka kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa. Duk lokacin da annabi Zakariya ya shiga gidanta inda take aka keɓance mata kai domin yin ibada, wajada indaha rizqa, sai ya ga wani abu na arziki na abinci wanda bai saba gani ba. To ba shiru yake yi ba, kala sai ya ce mata ya Maryamu anna laki haza, ina kika samu wannan? Sadaka ke ma idan kin ga yarki da sabon dan kunne ki tambaya a ina kika samu. Kin ga yarki da mannan hanci tambaye ta ina kika samu. Kin ganta da sabon hijabi tambaye ta anna laki haza, ta ina wannan ya zo? Ke da kin san baki saya ba, to tambaye ta ina ta samu.
Karki yi shiru. A babin tarbiyya ba a shiru. Ina fata an gane. Saboda ki tambaya yarki, ke ko hankicif kika gani a hannun yarki sabo, ki tambaya wannan nawaye. Anna laki haza, a ina kika samu wannan? To Nana Maryam sai ta bashi labari, tace huwa min indillahi, tace daga wajen Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda yake so ba tare da mene ba, ba tare da lissafi ba. Saboda haka kenan zaki gane bincike na da amfani. Bincike na da amfani. So da yawa akwai yaran da suna tafiya makarantar boko, tana secondary JSS 1 ko JSS 2 ko JSS 3 ko SS1 ko SS2 ko SS3, ko ki samu kin kai ta makaranta midwifery, inda wata ran zaki yi al'imani ki ɗauki jakanta ki zazzage bata sani ba, ta iya yiwa ki ga abin da in kin gani sai kin razana. To bincike na da kyau. Kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowa za a tambaye shi. Kullukum ra'in, dukkaninku kai masu kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa Allah zai tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Musamman ya mace, ki dinga bincike akan ta, kar ki bar ta kara zubi. Iza ta to ai na mata tarbiya, ai kullun da hijabin ta har ƙasa. Eh, binciki jakanta. Sabon hoda ta aka yi ta samu kuɗi ta saya? Ya ce tana zaune a gidanki, yarki ne, ba ta kitso, ballantana ta samu kuɗi. Ba ta lalle, ballantana ta samu kuɗi. Ba ta koyarwa, ba ta komi, amma wayan hannunta ₦100,000, waye ba ta? Ina ta samu wayan 20,000? Kato ya bata. Kin san shi a cikin gidan ne? Babanta ya santa, ya san sa, ya zo an gan shi. Yarki ba wani takamaiman saurayin da ta kawo gida aka yi maganan aure, amma kalan kayan sallan ta kala biyar. Waye bata? Waye mata? A ina ta samu? Ke ne baki bakin san. Yarki a gidanki, a ɗakinki, tana kwanciya tare da ke, tana sa takalmin ₦20,000, baki san ta ina ta samu ba. Sadaka dole iyaye mata ku gyara bincike akan yarinya kina tare da ita budurwa, dole ki bincike akan ta. Dole ne ki bincike akan ta. Duk abin da kika gani ki tambaya, kai warware kika gani a hannunta ki tambaya wannan nawaye ne? Ya kika samu wannan? Ni ban saya na baki ba, waye baki? Ta nawa ne? Zobe nawaye ne wannan? A'a, ai na Khadija ne gidan su kaza. To je kai, je ka kira mun Khadija. Kuma kar ka kuskura ku yi magana da ita. A kira Khadija, tana zuwa sai ki ce mata zoben nan naki fa na dan karya shi, ya sai dai ki haƙuri ki gani. Dan yarinyar yar boko ne, da ido za su iya magana a karanta ki yanzu. Ke yar jiya ne, ita yar yau ne. Shine da ido za su iya magana a karanta ki yanzu nan, a lissafa ki, a kasa ki a tire, a kasa ki duka yanzu. Ko ki tashi ke da kanki ki je gidansu ki yi mata tsiye, yar makwabtanku, ki ji ta ina suka samu. So wannan shine yake gyaran tarbiyya. Iyayenmu haka suka yi muka zama mutane. Idan mu muka ce ba za mu yi abin da ya kamata ba, wallahi ba za mu iya mai da 'ya'yanmu mutane ba yau. Saboda haka bincike yana da kyau malama. Ki bincike akan yarki, ki duba da wa take mu'amala. Anil mar'i la tas'alhu fas'al qarinahu fa inna qarinan fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Duk mutumin da ake so a tambaya waye shi, yakan tambayi abokinsa ne. Kowa yana kan addinin abokinsa da shi yasa manzo Allah ya ce ar-rajulu, a wata riwayan al-mar'u ala dini khalilihi, kowa yana kan addinin abokinsa ne. Sai ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil. Ta riwayan falyanzur ahadukum man yukhaliluhu, kowa ya duba waye abokinsa a cikin ku. So ki duba wace ce kawarki. Kawarki barauniya ne, ke ba barauniya ba, mai hada ku? Kawarki mutumiyar banza ce, ke ba mutumiyar banza ba, mai hada ku? Ku rabu, ku rabu kawai. Addini ya hada ki da mace, addini ya raba ku. Manzo Allah ya ce la tashab illa mu'minan, kar ki taba yin kawance sai da mu'mina. In da ki kawance ki duba mu'mina. Kar ki zo anguwa kina bakuwa amarya ki kama kawance da kowa, ana cewa wancan ai tana ita far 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 take, kina murna. A'a, ba kowa ke abokantaka da ita ba, ba kowa ke kawance da ita ba. La tashab illa mu'minan.
Ba a yin kawance sai da mumini, ba a kawance sai da mumina. Manzo Allah ya ce wala ya akul ta'amaka illa taqi. Kar ki taba yadda mutumin banza ya ci abincin gidanki. Idan mace ta zama mutumiyar banza, tana raina mijinta, ba ta zaman gidanta, tana so ta mai da ke mutumiyar banza, in ta zo gidanki, taliyan gidanki ba nata ba ne. Shine kawai. Manzo Allah ya ce wala ya akul ta'amaka illa taqi. Baka yi laifi ba, ba rowa ba ne in kace mutum bai tsoron Allah, ya kace ba za ka bashi abincin gidanka ba. Ba laifi ba ne wannan. Allah ya sa mu gane. Saboda haka bincike yana da kyau. Wannan shine darasin da mu ɗauka akan wannan. Allah ya ganar da mu. Allah ya ce fa makasa gaira ba'idin. Saboda haka Annabi Suleiman bayan yayi bincike, fa makasa gaira ba'idin, sai ya dan zauna zama wanda yake kadan. Faqala jim kadan sai gawa, sai ga alhuda huda ya dawo. Yace ahattu bima lam tuhit bihi, ai balagtu ila ma lam tablug. Alhuda huda ya ce masa aini naje inda baka je ba ne, naje na nemo wani labari wanda baka da shi. Ahattu bima lam tuhit bihi, na samo labari wanda baka da shi. Waji'tuka min saba'in, na zo maka ne daga garin Saba'i, naje garin Saba'i na bincika wasu abubuwa, bi naba'in, da labari yaqinin na gaskiya. To kin ga yanzu ya samo labari. Dama an ce in bai zo da wani abu ba to zai fuskanci hukunci, zai fuskanci hukunci. Yace wajituka min saba'in bi naba'in yake. Wani irin labari ya samu? Sai Allah ya ce inni wajadtu mar'atan. Na
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتي من كل شيء ولها عرش عظيم.
Wala arshun azim.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Na'am.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa alhuda-huda yanzu ya zo da labari. To wani irin labari ne? Yace inni wajadtu mar'atan tamlikuhu. Naje Saba'i, amma Annabi Sulaiman abin da naje Saba'i na samu shine inni wajadtu mar'atan, na samu wata mace. Wallahi naje garin Saba'i, inni wajadtu mar'atan, sai na samu wata mace, tamlikuhum, ita ce take mulkin su. Mace ita take mulki. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma tana da komi. Utiyat, Allah ya bata komi na mulki. Ga fadawa, ga ministoci, ga gado, aka ce wai Bilkisu mai gadon zinare ko in ji Hausa haka suke faɗa. Ga kuma karagan mulki. Yace bayan haka walaha arshun azim, kuma tana da wani karagan mulki mai girman gaske. Kin ga labari ya samu ai. Eh, mata, ai mata kamar mata ne da gurmi yanzu ai. In sai idan aka ce gurmi ya kaɗu a unguwa, to ki jira ki ga update, update. Eh, update ba zama. To a dinga rage gulma a Ramadana. Eh, Ramadana Allah yana ɗaura manya-manyan shedanu. Shedanun gulma su ƙanana ne ko manya ne? Eh, shedanun gulma manyan shedanu ne ko ƙanana? Ai gulma ma yakan ragu a Ramadana. To shi ne sai ta ya ce inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, mata ne, mace ne na same ta, tamlikuhum, tana mulkin su, wa utiyat min kulli shay'in, kuma an ba wannan matan Allah ya bata komi na mulki, wala arshun azim, kuma tana da karaga wanda yake hasanun kabirun, mai kyau kuma babba, alaihi min aljawahiri wal lu'lu'i wal zahab, a jikinsa akwai lu'lu'u, ga zinari, ga kuma azurfa, ga kayan kyalli, ga gold, duk an mammanna a jikinsa. Shi aka yi. Saboda haka kin ga yanzu ya zo da labari. Saboda haka to in aka kawo miki labari, shin ana kawo labari yake yadda da shi? Wanda zaki ji Annabi Sulaiman me zai masa? Sai ya ce wajadtu hawa qaumaha, ka karanta mana. Yace wajadtu hawa qaumaha, ya ce na same ta, amma matsalar shine ga mulki duka ta hada, amma wajadtu hawa qaumaha, Na same ta da ita da mutanen ta ɗin nan, yasjuduna lishamsi, bautar rana suke yi, suna bautar rana, min dunillahi, sabanin Allah, ba Allah suke bautawa ba. Kin ga yanzu wajibi ne a kai musu addini, haka ne, domin su musulunta su kama addinin musulunci. Wa zayyana lahum shaytan, ya ce kuma shaytan ya ƙawata musu aikin su. Fasaddahum anis sabil, ay fasarafahum ash-shaytanu an tariqil haqqi wal huda, shaytan sai ya juya su akan tafarkin gaskiya da shari'a, ba sa kai. Fahum la yahtadun, su ba sa cikin shiryayyu. Saboda duk wanda baya bautan Allah ba shiryayye ba ne, ba shiryayye ba ne. Kaman ke ce a ce miki wance ki daina bin malaman tsubu, ki daina zuwa wajen mata masu aljanu kina karɓan magani, sai ki kunnan kashi ki daina zuwa, ki daina zuwa, kina karan tsayewa Allah. Duk matan da take da aljanu tana ba da magani, ba a karɓan magani a wajen ta hajiya. Kun sha faɗan wannan magana ana karɓan magani a wajen ta, amma saboda karan tsaye an gaya miki, an miki nasiha, an miki nasiha, kin kiji, to da ki je ki haɗu da Allah, da ki je ki haɗu da Allah. Malaman tsubbu su fake da sunan malamai a cewa na kawo miki rubutu kina sha, ai rubutu ne, ai kariya ne, dole ne mutum ka tashi ka tsaya. To ba tashi kai kika tsaya ba hajiya, ko taɓarya kika haɗiya, barin gaya miki, idan Allah maɗaukakin sarki a cikin ƙaddararki akwai wahala, sai ya same ki. Abin da malamin tsubu zai iya miki, ba wani rubutu ruwan tawada da ya sai tsare ki da wani abu, Allah ne mai tsarewa. Kin gani, ki riƙe addu'a, ki riƙe addu'a. In kika riƙe addu'a Allah ya tsaya miki, da ki taka kowa ki wuce, kowa za ki taka shi ki wuce. Tama idan kika dogara da matsafa to kin shiga uku. In kika koma hanyar tsubbu kin shiga tara, kin shiga tara. Saboda haka a ji tsoron Allah, a sallami malamai masu rubutun nan, a sallame su, ki cire su a cikin rayuwarki. Kika yi imani da shan wa'annan rubuce-rubuce na tsubu, wallahi kin shiga uku. Yanzu gashi mata da yawa yadda ake cutar su, mace ce za ta zo ta haɗa kuɗin ta ƙaryanta da gaskiya, in tana da wani ɗan filinsu a ƙauye a je a sayar, kayan ɗakinta tana bazaura a sayar, ɗan akwatunanta da mijin ya ɗan bari ta sayar, a haɗo da dangi da wane ne, ta kama hanya wai ta tafi Saudiya neman kuɗi. Kashe miliyan 3, miliyan 5 ta tafi neman kuɗi. Amma ke sa abin da ke faruwa yanzu, mutanen irin Maiduguri, Bauchi, Kano da sauransu, mace ne za ta zo ta kashe kuɗinta kusan miliyan 4, miliyan 5, ta tafi Saudiya neman kuɗi. Sai ta zo kusan duk lokacin da ta samu kuɗin kusan 50-50 suke da bokaye. Lalacewa. Kin san ta kai ma matakin yanzu a Saudiya ma'aikata tukare masu aiki suna iya ɗaukan malamin tsubbu daga nan su masa kuɗin jirgi, wai ya tafi, wai ya je ya ba ta kariya wai. Kin yi asara. Ya asara wallahi. Sai a'a, ki tashi ki tsaya, in baki tsaya ba za a tsaya miki, za a tsaya a kanki. Tsayawarki kenan ki riƙe Allah, tsayawanki kenan ki riƙe Qur'ani, tsayawanki kenan duk abin da zaki ki dinga yin bismillah. Ko me zaki taba ki dinga bismillah. Ki dogara ga Allah, ki guji cin haramu, kuma ke ma ya zama alheri kika shuka. Dan kin san in kina so Allah ya kare ki, kar ki kuskure ya kasance kin taba yin wani abu na shari mota. Kin je wajen malamin tsubu kin sallame ta kan ƴaƴanta, kuma ke kin zo yanzu kin haɗu da wanda tafi ki shirka, ke kuma kina yawo kina neman magani. Abinda kika shuka ne kike girba yanzu. Kin haɗu da mushrikan da tafi ki. Shine saboda haka mata a ji tsoron Allah, a sallami malaman tsubu. Population din malaman tsubu kullum hawa yake yi. Malamin tsubu shine zai baki kariya. A rubuto yanzu hajjanta wada ake wankewa na ba wa mata wai kariya. Ai he kin tsaya akan kasuwancinki. In ba ki tsaya akan kasuwancinki ba, to Wani tawada suke rubutu da shi ja da tsubu. Shi ya san ana tsayuwa kan kasuwancin ya sake yaƙin ba da 3,000 ya miki. Ha, ya rubuta ya sha mana duk kasuwannin garin su dawo kansa. Saboda haka akwai batan basira a cikin wannan. Allah ya shiryar da mu, Allah ka raba mu da aikin da na sani. Saboda haka ki imani da Allah, ki sallami tsubu. Allah ya tsare mu daga sharrin malaman tsubu. Wasaddahum anis sabili. Saboda haka shedan ya tsare su daga mene? Daga hanyar bin Allah. Fahum la yahtaduna, ba sa cikin shiryayyu. An gane? Sai Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati. Na'am.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard. Wayannan mutanen ba sa yin sujjada wa Allah. Abin nufi ba sa bautan Allah. Wa ke faɗa? Alhuda huda yake faɗa wa Annabi Sulaiman. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a. Ba sa yin sujjada wa Allah wanda yake fitar da ruwa, wanda yake saukar da ruwa fis samawati, wato ainihin asa daga sama, wal ardi, da kuma saukar da ruwa a ƙasa har ya kasance wato ainihin tsirrai ta fito. A'a, ba sa yin sujjada wa Allah. Wa ya'lamu ma tukhfuna, kuma sannan ba sa yin sujjada wa Allah wanda shine ya san abin da suke koyewa, wa ma tu'linu, da abin da suke bayyanawa. Abin nufi ba sa bautan Allah kenan. To Allah madaukakin sarki shi ke saukar da ruwa. Akwai shirkan da mutane suke yi da duk da dai yanzu alhamdulillah abin yayi sauƙi. Da idan aka samu fari sai ka ji ana yawo ana cewa ya halilu ba su ruwa, ya halilu ba su ruwa. Duk wanda ta kai shekara 30 ta san wannan. Waye halilu? Eh? Wa ake nufi da halilu? A'a, ba Allah ba ne. Allah shine alhalilu? A'a, ba haka suke nufi ba. Cewa ke ya halilu ba su ruwa, annabi suke nufi. Annabi shine khalila. Hakkin saukar da ruwa hakkin wani annabi ne ko hakkin Allah ne? Hakkin Allah ne. Wa ke saukar da ruwa daga sama? Wa ke jarabtar mutane da fari? Allah ne. So daidai ne a ce annabi ya saukar da ruwa? Ko kun san wannan fitinan tana cikin fitinan da ta jawo bala'i shekaru 3 baya, shekara 2 baya kai, akan rigimar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani jahilin mawaki ne daga Kano yayi waƙa, wannan dan nanayen Ali Nuhu ya hau kan waƙa cewa wai komi ka samu annabi ne ya baka. Sai ce samunsa, sai ce annabi ne. Komi aka baka annabi ne. Sanadin wannan abun shi ya jawo rigiman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi akwai wani fasto, wallahi ya ce shi al'amarin musulman Najeriya ya bashi mamaki. Yaya za a yi mawaki ya faɗi magana mutane su ta'allaka a jikin wannan mawaƙin da jahilcinsa, malami mai karatun addini ya yi magana, malamin addini da ya shekara 30 yana hidima wa addini da kare musulunci, shi ya yi magana, sanadin maganan wancan jahilin mawaƙin a walakanta malamin. In ba a wajen jahilan musulmai ba, ina ke wannan? So dole ne ka gane ba mai baka sai Allah. Baya cikin hakkin Annabi Muhammad ya baka wani abu. Bayan ya rasu baya bayarwa. Wa ke bayarwa? Shi yasa Annabi ya koya mana bayan sallah mu ce Allahumma la mani'a lima a'taita. Ya Allah, ba mai hanawa idan kai ka bayar. Wala mutiya lima manata, ba mai bayarwa idan ka hana. An gane? Kenan wa ke bayarwa? Wa ke hanawa? Wa ke saukar da ruwa?
In kika samu waye ne? In kin rasa fa? Wannan shine cikakkiyar tauhidi da ta Allah. Saboda haka kuskure ne, shirka ne ki zo kina cewa ya Halilu ba mu ruwa. Annabi baya saukar da ruwa. Allah shi yake saukar da ruwa. Allah shi yake saukar da ruwa. An gane wannan? Wannan kenan. To wannan shine kin ga shirkan mutanen da shine aka dawo da shi yanzu mutane suke yi. Allah ya sabake. Allah ya kira da mu gaskiya. Shine sai ya ce wa ya'lamu ma tukfuna wa ma tu'linun. Sannan Allah shine wanda ya san abin da suke koyewa da abin da suke wato ainihin bayyanawa. Allah shine masanin abin da kika ɓoye da abin da kika bayyana. In kin samu kanki cikin damuwa, ba a ce annabi ka cece mu. A'a, Annabi Muhammad bayan ya rasu ba a cewa wai ka cece mu. Anan kina cikin damuwa yanzu sai ki ce wai annabi mun tuba ka cece mu. Wannan jahilci ne, shirka ne wa Allah. Amma bayan kiran sallah fa annabi ya ce ki addu'a ki nemi cetonsa. Amma yanzu kin zo kawai kika samu gidanki, ta zo kawai ta samu gidanta ya kama da wuta yana gobara, sai ta fara ihu annabi ka cece mu. Mushrika ce, arniya ne. Ina fatan kun gane, arniya ce. Ta zo ƙauyen su ta samu ƙauyen ya ci ambaliya, sai ta fara annabi ka cece mu, annabi ka cece mu. Ta zama arniya. Kafirci ne wannan. Wa za ki kira wajen? Allah da ki ce Allah ka cece ni, Allah ka cece ni. Yawwa, to shine. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ardh ilahum ma Allah. Ba wani wanda zai kawo miki agaji sai Allah wannan wajen. An gane wannan? Kin zo kika samu wata tayi kwaba, sai ki ce wai annabi mun tuba. Shirka ne, kafirci ne. Ba cewa annabi mun tuba, kafirci ne wannan. Annabi ya hana. Sai dai ki ce Allah na tuba, wa tubu ila Allahi jami'an. Allah ne ake neman tuba a wajensa, ba wajen annabi yake tuba ba. Kun ji wannan? Ina gaya muku wannan fa karatun tauhidi ne. Duk wanda ta rasa wannan ta mutu arniya ko kina sallah. Wallahi idan kika kuskura wayannan abubuwan baki fahimce su da kyau ba, kika je kika haɗu da Allah kawai kin san yadda zaki yi tsarki, kin san yadda zaki yi sallah, wallahi zaki mutu kafira. Dole ki gane Allah madaukakin sarki shi kadai ake neman agajinsa, shi kadai ake neman taimakonsa. Kuma akwai hakkokin da na Allah ne ba a saka manzon Allah a ciki. Shi ba ruwansa, hasali ma manzon Allah shi ya hana, ya hana shi, ya hana. Kuma ya mana gargaɗi ya kai hadisai rututu ga sunan suna nan. Saboda haka mata ku kyautata tauhidinku, mata ku gyara tauhidinku, ku gyara alakanku da Allah, ku san abubuwan da bakinku zai dinga faɗa muku. Akwai jahilci na gaba da zaki ji ana faɗa. Zaki je sayan kaya a kasuwa, an gama ciniki, baki kuɗi, sai ya ce miki to Allah ya saki sayar, Allah ya sayar mana, sai ki ji ana cewa amin dan sayyidus sadati. Shirka ne, shirka ne, kafirci ne wannan. Cewa kawai Allah ya sa in sayar sai ki ce amin, babu wani mana amin dan sayyidus sadati, shirka ne. Amin, musamman matan Kano, matan Kano zaki ji wannan magana na a bakin su. Haka ne yajiya? Haka ne. Amin dan sayyidus sadati, amin bijahi rasulillahi. Eh, haka zaki suna faɗa. Eh, bijahi rasulillahi, shirka ne. Yawa, ki ce kawai mene? Amin, Allah ya sayar mana, Allah ya sa in yi ciniki, sai ki ce amin, Allah ya tabbatar mana. An ji wannan? Wannan shine. So wayannan kalmomin ki kiyaye su. Kaman wancan shekaran ai na yi ta muku bayani akan kalmomin da ake so mutum ya kiyaye su a babin tauhidi. Kar ki manta abu ki zo ki ce wai Allah ya mantar da ki. A'a, ba a cewa Allah ya mantar da ni. Wa ma ansanihu illa shaytan. Kin fito kin manta jakanki a gida sai ki ce la, ki gani shedan ya mantar da ni jakan nan a gida. Allah ya tunatar da ni na zo da Qur'ani na. Shi Allah tuna miki yake, shedan ne yake mantar da ki. Kun fahimta? Yawa.
Ba cewa Allah ya mantar da ni, a'a. Sai da kice mene? Shedan ya mantar da ni, sai Allah ya tunatar da ni. Kuna jin wannan magana? Saboda haka ki gyara tarbiyyanki, ki gyara tauhidinki, ki gyara maganganun da yake fita a bakinki. In baki gyara ba, baki gyara kuskurenki ba, to zaki mutu arniya. Tsaf. Zaki mutu mushrika, Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Abu na gaba, ki ce Allah wance masalan yanzu ƴaƴanki ne suka tashi, yau baki yi ciniki ba, baki samu dan abin da zaki saya musu ba. Ina zaune ana tashi a tafsiri sai ki samu maman su Awwal ko maman Abba, sai ta ce miki ga taliya na, baki san da shi ba, ka baki taliya guda ɗaya. Sai ta ai baki san ma halin da yake ciki ba, mai na ta lissafi ne, ina ma zan samu in saya musu. Sai ki ce ba dan Allah ya taimake ni ba, sa'annan maman Awwal ta ba mu taliyan nan, da yaran nan sun wuni da yunwa. Ba cewa ba dan maman Awwal ba da yaran nan sun wuni da yunwa. Shirka ne. Kuna ji? Yawa. So wannan ma ki gyara. Sai ki ce ba dan Allah ya taimake ni ba, sa'annan maman Awwal ta ba da me? Ta ba da taliyan nan ba, da yaran nan yau sun wuni da yunwa. Wa ya fara kawo taimakon? Allah ne ya sa mata abun, Allah ne mata taswiri a kwakwalwanta ta taimake ki, ta ma bata sani ba. Kin ga waye asali ya fara taimakon ki? Sa'annan ita kuma ta mene? Ta bayar. Kuna fahimtar karatun? Kuna ganewa? Gyara na gaba. Idan abu ya same ki na alheri, kina zaune sai aka ce la mama walu an baki kujeran umra. Ha? Farin ciki ne ai. Sai ki ce me? Sai ki ce haka Allah ya so. Me za ki ce? Haka Allah ya so. Allah ya so ne kika samu kujeran umra. Allah ya so ne sai aka baki kyautan injin markaɗe. Allah ya so ne sai aka baki kyautan fridge. Kun gane? Kina zaune sai tana zaune sai aka ce mata tab, ai ga ɗanta can mai mashin ya buge shi ko mai keke. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kika ce, sai aka zo aka samu, a to ai babu abin da yaron yayi, ya dan bugu ne, an hada shi da ₦10 ya sayi biskit ko 50 ko. Sai ki ce, aka ce to ya za a yi? Yazo yana bada haƙuri, sai ki ce aka tafi kawai abinka, haka Allah ya nufa. Shi ba cewa haka Allah ya so, haka Allah. Sai ki ce haka Allah ya nufa, shikenan ba damuwa, ka je kawai Allah ya kiyaye na gaba, haka Allah ya nufa. Kun ji? Shi duk wani abu na sharri ba son Allah ba ne ya same ki, amma nufi ne na Allah. Duk wani abu na alheri son Allah ne ya same ki abun. Kun gane karatun? To ki gyara wannan. Abubuwa ne waɗanda Allah baya so a dinga masa a dinga bibiyansa da irin waɗannan abubuwan. Ki gyara lafazin bakinki. Ya abin alheri ya same ki, ki ce haka Allah ya nufa. Idan abin sharri ya sa, idan abin alheri ya same ki, ce haka Allah ya so. In abin sharri ne ya same ki, ba ki ce haka Allah ya so ba. Ki ce haka Allah ya nufa. Shikenan ki wuce wajen. Kun ji wannan? Farin ciki ya same ki, sai aka ce miki an baki kyautan kujeran aikin haji. An baki kyautan kujeran aikin haji. Sai ki ce bara ki ce bara ki ce bara ki ce bara ki ce to kai nayi murna, kai nayi murna, Allah ya ƙara daraja wa annabi. Eh, kina addu'a Allah ya ƙara daraja wa annabi, amma lokacin da farin ciki ya same ki ba haka annabi ya ce ki faɗa ba. Annabi ya ce idan farin ciki ya same ki, ya ce me ya koya miki ki ce? Ina yayin islamiyya suke? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. An zo an ce miki an baki kyautan kujeran umra, an baki kyautan gida, sai ki ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kar ki zo ki ce Allah ya ƙara daraja wa annabi. Eh, Allah ya ƙara daraja wa annabi, amma ba wajen faɗan Allah ya ƙara daraja wa annabi ba ne. Akwai abin da annabin ya koyar da ke ki faɗa a wajen shi zaki faɗa. Kuna jin wannan abu? Sai ki ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, ko ki ce alhamdulillah, nagode wa Allah. Shikenan. A wannan wajen godiya ake yi wa Allah, ba godiya ake yi wa annabi ba. Shi ma annabi idan yayi aikin alheri godiya yake wa Allah. Akwai lokacin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai ziyara ma wani yaro ne ba shi da lafiya, yaron ba musulmi ba ne. Allah ya ta masa wa'azi, masa wa'azi har ya karɓi musulunci. Kuma ba jim kaɗan sai ya rasu. Sai manzon Allah ya fito yana murmushi yana murna, yana cewa alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nari. Yace yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya tseratar da wannan yaron sanadina daga wuta. Annabi mu waye gode? Ya ce ki gode masa idan kin yi wani abu. To wayannan abubuwan ake bukatan ki gyara su a babin aqidarki, ki gyara su a maganganunki. Shine sai ki zama cikakkiyar musulma mai ilimi. In ba haka ba baki da bambanci da jaka da kara. Shine duk mutumin da yake jahili bai san me bakinsa yake faɗa tsakaninsa da Allah ba, to jahilcin ki yafi na jahilcin jaki sosai. Ya rage ne kawai mene a dinga sa miki dusa yanzu. Shine sosai, shine saboda haka dole ki dinga tantance me Allah ake faɗa masa. Dole ki san wannan, dole ki san wannan. Allah ya ganar da mu. San Allah shine abin da yake zama daidai. Don cewa hadisin da ake cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni, ko wai Allah ya ce ka san ni kafin, ba hadisi ba ne, ba maganar annabi ba ne wannan. Kuna ji? Karin magana ne na Larabawa da maganganun malamai. Amma annabi bai taba cewa ta'arifuni, wai Allah ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni ba. Ba hadisin annabi ba ne. Mutane da yawa suna cewa hadisin annabi ne, ba hadisin annabi ba ne. Annabi bai taba faɗa wannan magana ba. An gane? Shi Allah cewa ke wa ma khalaqtul jinna wal insa illa, Allah ya halicce ki ne, bai ce wai sai kin san shi kafin ki fara bautan ba. A'a. Ai a yau idan mutum ya musulunta yau yake fara aiki. Ko za mu ce yau ta musulunta ba za ta yi sallah ba sai ta gama sanin Allah tukunna. Eh? So hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Saboda haka daina cewa annabi ya ce, annabi bai faɗi wannan maganan ba. Kun gane? Yawwa, kuma maganan ma ya saba wa waƙe na yadda idan mutum ya musulunta a yau da gobe. Allah ya sa mu gane, Allah ya ɗaura mu akan daidai, Allah ya sa mu da samu dama da kuma gyaran kurakuran mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai Allah ya ce mini Allahu la ilaha illa huwa. Na'am.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Na'am.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Na'am, sai yake cewa duk da cewa na tarar da su ba sa bautan wani, ba sa bautan Allah, amma ni na san, in ji alhuda-huda, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Yace na sani Allah shine la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi kadai. Rabbul arshil azim, kuma Allah shine ma'abucin al'arshi wacce take mai girma, al'arshin da yafi naka yafi na Bilkisu duka. Allah ya fi ku girma dukanku. To yanzu ya zo da labari, ya kuma ba da labari, ba shi haka ya faɗa ba. Annabi Suleiman ya da labarin kai tsaye? A'a, sai ya ce kala, sai ya ce sananzu, za mu duba wannan labarin naka, za mu yi bincike. Aka ka miki labari ki bincike tukunna. Sananzur ce za mu duba, a sadakta, shin ka yi gaskiya ne, am kunta min alkazibina, ko ƙarya kake yi? Saboda lokacin da ka zo da labari, labari zai iya ɗaukan gaskiya, zai iya ɗaukan me, sai an yi bincike. Shi yasa kada ki dinga ɗaurawa ba tare da kin yi bincike ba, ki dinga yin bincike, ki dinga bincike, ki dinga bincike. Sananzur, za mu yi bincike. Jiya mun ba da labari, kin ji amfanin bincike ai. A sadakata Am kunta min alkazibin, shin gaskiya kake faɗa ko ƙarya kake? Sai bincike ne zai tabbatar mana da wannan. Allah ya sa mu dace. To kuma wannan shine abin da Annabi Sulaiman yayi. Ke ma idan labari ya zo miki, aka zo aka ce miki wance ta ce miki kaza, bincika tukunna kafin ki yanke hukunci. Wance ai ta zo ta miki ƙarya, bincika kafin ki yanke hukunci. Kada mu dinga yin abu ba tare da mun bincika ban. Kika bincika kika tabbatar da gaskiyan abu, wani abun za a zo a gaya miki daga baya ko ki fahimta a baibai. In kin yi bincike kuma ki samu aka san abun ne. Ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Akwai ai wani labari da ya taɓa bayyana na labarin sahibul hasad, ma'abucin hasada. Wasu mutane ne fadawa guda biyu. Sai zama da ɗaya daga cikin fadawan nan sarki yana son sa saboda kirarin da yake a wajen sarki. Yanzu kan yi kirari wa sarki ya ce masa, man ahsana ilayka fa ahsin ilai, duk wanda ya kyautata maka ka kyautata masa, wa man asaa ilayka fakturukhu, duk wanda ya munana maka ka bashi, hasadar sada ta kashe shi kuma ta miƙa shi zuwa kiyama. Ashe wannan kirarin sarki na jinsa, sai sarki ya ji ya ƙara faɗi. Saboda haka sai zama ne fara ja wannan mutumin bafajin a kusa da shi. To ashe akwai ɗaya daga cikin abokansu, shi baya son ya ga sarki na matso da wannan mutumin kusa da shi. Ya zama da mutumin na matso da shi kusa da sarki, ana ganin sarki na masa alheri da sauransu, su kuma mahassada ba sa so. Me zai faru? Sai suka hada masa sharri. Suka zo suka samu sarki suka ce, sarki, wannan mafajan fa da kake gani kake matso da shi kusa da kai ba fa kaunan kai ke yi ba. Dan yana yawo ya cika gari ma yana cewa bakin ka na doyi. Shi yasa ma shi a dole yake matsowa kusa da kai. Sarki ya ce, ni din? Ya ce eh. An ce bakin sarki na wari. Ha? Ba sun haɗa gurmiya nan ba? Kin ga sarki yanzu an sa masa wani abu ai. Kuma bai bincike ba. Shi kuma bafajan sai aka koma aka je aka same shi a gida, sai suka ce masa, kai kana yawan zuwa kusa da sarki yana kakkau da kai fa, mun ji yana cewa fa bakinka na wari. Saboda haka kaga wani lokaci shi yasa idan ka matso kusa da shi kaga yana dan jajja da baya haka, shi bai son warin baki, bai son kaza kaza. Kaga shegiyar ta haɗu. Hasada. Hasada kenan. To yanzu kin ga an haɗa su. Shi yanzu an ce masa me? An ce masa, an ce bakinsa na wari. Shi kuma wannan an ce masa sarki ya ce yana jin mene? Warin bakinsa. To sai sarki da aka tashi a fada, bafaje ya zo, da ya zo sai ya ki zama kusa da sarki. Kin ga rizol ne wa sarki akan bakinsa na ɗoyi labarin da ke yawo a cikin gari. Haka ne? Ha. Aka tashi a fada sai ya kira shi. Shi kuma ya ki matsowa kusa ne saboda me? Saboda kada warin bakinsa ya cutar da sarki. Kin ga yadda munafukai suke magana ko? Aka tashi sai ya kira shi, da ya kira shi ya zo yana magana sai kai yana haka da kansa, yana kawar da kai yana baya. Ya ce, to magana ya tabbata kenan. Sai sarki ransa ya ɓaci. Ransa ya ɓaci ya shiga gida. Munafukan suka sake dawowa suka kulla masa ƙarya da gaskiya. Ai haka yake, duk ya bata sunanka a cikin gari, yayi kaza kaza kaza, ya ce kana ɗoyi kana wane ne, kai kuma baka da aiki sai masa alheri. Dama ba kaunan ka yake ba, dama kaza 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 kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahasadi munafiki ka ji tsoron sa. Sarki ransa sai ya ɓaci. Tashi da safe sai ya rubuta takarda. Rubuta takarda sai ya tura a je a kira mutumin nan. Aka je aka kira shi. A jikin takardan sai ya rubuta, ya tura shi zuwa ga hakimin wani gari kusa da shi akan ya je. Sai rubuta a jikin takardan, iza ataka man hamala kitabi haza fasbahu wasluku wa arsil ilayya ma zabahtahu. Yace duk wanda yake ɗauke da wannan takardan, idan ya zo maka da wannan takarda ka kama mun shi, ka yanka shi, ka feɗe shi, Turo mun da mene da fada kayinsa don in tabbatar da cewa ya mutu. To matsalar shi hakimin da aka tura da wannan takarda aje a same shi, idan sarki zai yi kyauta mai gwaɓi yakan tura da takarda, sai tura ka garin ka je ka karɓa. To a wannan karon an ɓata wa sarki zai sai rubuta takarda duk wanda ya zuwa kashe shi. Ki ji Allah alhakimu ne. Shi wannan mutum ya shari'a aka masa, sai ya kira wannan mutumin. Sarki da ya kira shi ya riga ya rubuta takarda, ran sana bace, sai ba shi takarda ya ce mun washe masa wannan takardan ka kaiwa hakimi kaza na sarki, na sarkin gari kaza, ka kai masa. In ka je ka zauna zai baka sako da ka dawo mun da shi. Zai ce to shikenan, yaushe za ka tafi? Ya ce gobe insha Allah sassafe zan ta kama hanya. Ce shikenan. Dauki dan wani abu ya bashi dan ya san yana da yaƙini da ya je mene. To wannan mahassadin yana gani sai ya ji labari. Zo wajensa, ya kuka yi da sarki? Ya ce ai sarki yayi mun rabu lafiya, har ga takarda ma ya bani zan je gari kaza. Sai mahassadin na wannan abun ya gulle shi. To ai abin da ma muka yi ya zama na banza kenan, yanzu gari kaza wajen hakimi kaza aka tura ka kenan, ka je ka karɓo wani kyauta ma, duk abin da muke a banza kenan, sarki bai ba gane ba. Sai ce a to ai kuwa akwai matsala, ai kai bai kamata ka je ba inda kake shi a lailan sarkin nan, inji mahasadi munafikin. Eh, ya ce kai bai kamata ka je ba, abin da ya kamata shine ka huta, ka bani takaddan nan zan je, abin da ya faru sai in zo maka da labari. Sai ce a'a, ni fa sarki ya gaya mun fa ni ne zan je. Ce a'a, hanyar nan baka san kansa ba, za a iya yiwa akwai barayi akan hanya, akwai kaza, ni in ka bani da wuri zan je in dawo ma da result. Kaga akwai ƙauna, akwai yadda tsakaninmu. Ya matsa masa ya ce sarki fa ni ya ce. Ya ce a'a, wannan takardar ne ya kamata in je da shi. Ta kura masa ya ce kai zaman ka kawai kar ka fita, kaga babu ma wanda zai san baka je wani waje ba. Ya ce ka zauna a gida ba za ka je ko ina ba, sai na dawo hayan kawo maka abin da aka samu. Ce to shikenan. Ya matsa masa, shi abokinsa ne ya yarda da shi, sai ya ɗauki takarda sai ya bashi. Ai kuwa munafiki mahasadi ya kama hanya, dan hasada ya kama hanya, kama hanya ya je gari can, ya je ya samu wani hakimi ya bashi. Hakimi ya buɗe takarda ya ga saƙon da ke ciki, wanda yake ɗauke da wannan takarda idan ya zo, kama shi ka yanka shi ka fede shi ka sa kayin ka nade ka turo min da shi. Yana jiran a fito da zinare da kyauta a bashi ya dawo. Kun ga sharrin hasada ko? To wallahi hajiya, idan baki taka tsantsan da hasada da ƴaƴan miji ba da kika tarar a gidan miji da ƴaƴan makwabta ba, to wallahi hasadan ki shine kai ki barzaku. Aka ce masa kai ne mai takardar ne? Yace ni ne. Kai ne aka turo takardar? Yace shi ne aka turo takarda. Kai ne, kai ne. Mafaje aka shiga ya ce to aje a ɗauko takwabi. Aka ɗauko takwabi, yana zaune ce ku kama shi. Aka kama shi, aka danne shi, ya ce lafiya? Aka ce eh. Lafiya? Aka ce masa eh. Ina kaga lafiya kuwa? Eh? Ina kaga lafiya? Eh, yaya ne? Ya tsaya ne? Ya ma kuma gashi kamar yana tafiya a nan ai. Na a nan yana tafiya a ran gari ne. Na. Kin ji sharrin hasada ko? Saboda haka aka ce a kama shi, mahasadin nan munafikin aka ce a kama shi. Yace lafiya? Aka ce masa eh. Ce me a cikin abin nan din ba kyauta ba ne, ni ba kyauta aka ce zan zo karɓa. Aka ce masa a tsaya a karanta maka abin da ke ciki kaji. Iza ataka hamilu kitabi hadha, idan wanda yake ɗauke da wannan takaddan ya zo, ka kashe shi, ka tsire, ka mene, ka yanka shi, ka fide shi, ka sa mun kayin ka turo mun da shi. Yace wallahi summa tallahi summa billahi ba takarda na ba ne. Eh, ya ce ba takardar sa ba ne mala. Zai fita? Aka ce ai nawa ne ne? Yace na makwabci na ne, ba zai samu zuwa bai bani. Aka ce ba suna, cewa kai wanda yake ɗauke da takarda kuma kai ka kawo. Ba suna.
Kuma ba waya a lokacin, ballanta da kira a ce wane wane ne, ba waya. A'a, ba ni ba ne, ba kaza ba ne. Sarki ce ku danne shi. Aka danne shi, aka yanka shi, aka fede shi kamar yadda sarki ya ce. Aka naɗa kayansa, aka naɗa kayansa a buhu, aka turo da shi. A'a, sako ya zo wajen sarki. Sarki ya duba, yana dubawa sai ga kayin wanda ya kawo masa labari. A'a, ya aka yi haka? Ya aka yi haka ya faru? Sai ya ce kai, ku je ku nemo mun wani, a nemo shi. Ana zuwa aka same shi yana gida, shi yana ta jiran a kawo result tukunna kafin sai ya je ya samu sarki ya masa godiya. Aka ce ka zo, sarki na neman ka. Yana zuwa fada, yana zuwa fada ya kirari wa sarki da kirarin da yake masa: man ahsanaka fa ahsin alai, wa man asaa ilayka fatrukhu. Duk wanda ka ya kyautata maka, ka kyautata masa. Duk wanda ya maka mummuna, ka ƙyale shi da mummunan, hasadar sada ta aika da shi barzahu. Shi ya faru ai. Sai ya ce masa kai zo, ya kira shi, ya ce masa me ya faru da takardar da na baka? Ya ce ai takardar da ka bani, wane ne ya zo ya bi ni har gida ya ta magana kan cewa zai je abin nan, na ce zan tafi, ya ce a in zauna zai je kawo mu result ɗin. Ya ce wane? Ya ce na ga kayin sa lalle. Ga kayin sa. To me ya faru kai akan maganan da ake cewa kana cewa baki na wari, ran da ka zo kake gudu ne? Ya ce a ni kuma sarki? Ce ni ban taba cewa bakin ka na wari ba. Ya ce ai wane shi ya zo ya ce mun bakin sarki ba kai kake cewa bakin sarki na wari. Sarki yake ga masa, ya ce ka ce bakin sarki na wari. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to ai shi ni kuma shi ya zo ya same ni ya ce mun ka ce ba ka son warin baki, shi yasa ni ba na matsowa kusa da kai saboda karin cutar da kai. Ya ce to na gane yanzu abin yadda yake. Ya tona rami ne kuma ta ne ta afka da shi. A tona rami ne ta afka da shi. Ya ce shi kenan abin da ya aikata ne ya girba, ga dai kayansa yanzu an turo. A kayansa an turo. Ya ce mu koma fada. Aka dawo fada, ya ce maimaita wannan kirarin da kake yi din. Maimaita shi. Ya maimaita. Ya maimaita da kyau. So wannan wani sako yake cikin wannan? Ki gargaɗi mai gina ramin mugunta. Ki zauna da 'ya'yan miji lafiya. Ki zauna da surukarki lafiya. Ki zauna da makwabtanki lafiya. Ki kiyayi gina ramin mugunta wa 'ya'yan wasu don 'ya'yanki su tsira. An mutu, ta mutu ta bar 'ya'yanta guda uku, kin zo kin tarar da su a gida, baki da aiki banda bakin hali. Kina yi wa kanki ne. Kuma shi zaki girba. Zaki girbe shi. Tsaf abin da kika aikata shi zaki girba. Allah ya sawake. Ku guji hasada. Na ba ku wannan labarin saboda da yawa daga cikin mata yanzu mahasada ne. Hasada, hasada, hasada. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da hasada, Allah ka raba mu da mahasada. Allah ka raba mu da munafunci, Allah ka raba mu da munafukai. Allah madaukakin sarki ka samu wange lafiya. To wannan kenan. Saboda haka ya ce za mu duba mu gani a sadakta am kunta minal kasibin, gaskiya kake ko kai makaryaci ne. Na izhab bi kitabi haza ko? Na'am. Na'am mala.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Na'am.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Jayyid. Saboda haka yanzu Annabi Suleiman zai yi abin da zai gane da gaske alhuda-huda ya je can garin, shine sai ya ce masa to sai ya rubuta takarda. Ya rubuta takarda ya ce idhab bi kitabi haza. Ka tafi da wannan littafi, ka tafi da wannan takardar litan nawa. Fa alqi ilaihim, ka je ka jefa musu dan in tabbatar ka je gari. Summa tawalla anhu, idan ka kai musu saƙon sai ka juya baya ka tsaya ka jira. Fanzur ma za yarji'un, ka ga me da su faɗa, ka tsaya ka saurara ka ji me da a faɗa a fadan, sai ka dawo da result kuma me suke da niyyar yi, zan gani me zai faru.
Kaga kuma Annabi Sulaiman ya rubuta takarda, ya rubuta takarda, ya aikawa, ya aika alhuda-huda. Ya kamata ku sani alhuda-huda daban, aku daban. Wasu na zata aku shine mene? Alhuda-huda. Alhuda-huda wani tsuntsu ne wanda yake mai ƙaramin jiki. Aku kuma sunanta mene? Babgawa da Larabci suke ce mata. Babga. Aku tana magana amma ita bata da ƙwaƙwalwa ai, saboda tana menene? Tana faɗan abu rambatsauni. Da abin da kika faɗa kana ta dawo miki da shi. Eh. Su alhuda tsuntsu ne wacce ta yi zamani da wane? Annabi Suleiman. Har yanzu a wasu yanki na ƙasashe ana samun su. Tsuntsu ne wanda yake ba babban tsuntsu sosai haka. So saboda haka aku ba shine alhuda huda ba. Wasu suna cewa an sun ga aku sai su dinga cewa alhuda huda ne. Eh. Saboda haka sai ya ɗauki aika. Annabi Suleiman ya tura da me? Ya tura da saƙo. Saboda haka sai aka tura, sai ya tura da saƙo. Yana turawa da saƙon nan alhuda huda ya ɗauka ya kuma tafi da shi. Yana zuwa ya je fada sai ya samu wannan sarauniya sai ya jefa mata wannan saƙo. Sharaf sai ga saƙon nan a fada a gefenta ta ɗauka. Tana ɗauka ƙalat sai ta sa a haɗa mashawartanta, a haɗa fadawanta. Ƙalat sai ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron almala'u fadawana, ya ku taron ‘yan fada, inni ulqiya ilayya kitabun karim, lalle an turo mun an turo mun wani littafi, wani sako wanda yake fa mai karamci. Na samu sako, sako ya same ni kuma na ɗauka, wanda yake mahsumin a jikinsa akwai stamp, tabbacin daga wani ne kenan sarki aka turo. Me a jikin saƙon? Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. A jikin saƙon malamai suka ce a jikin saƙon kin san in kika rubuta leta zaki rubuta to Maryam, to Zainab ko, to a jiki akwai to Sulaiman, in kika buɗe to wance kai, to Bilkis kai ko, eh za a ce kenan in da yi sending din za a ce from wane, to kamar ki ce from wance, from Zainab to wane ko, to haka shi ma rubuta from Sulaiman to kaza, shine innahu min Sulaiman, from Sulaiman to Bilkis kenan ko. To sai ya rubuta from Sulaiman, shine a bayan mi leta din da kin buɗe letan da ki ga Bismillahir rahmanir rahim. Da shi manzo Allah ke fara yin rubutu a sama. Manzo Allah ne rubuta takarda sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, haka yake rubutawa. An gane? Wannan shi abin da ya faru, ta buɗe sai ta gani innahu min Sulaiman, from Sulaiman, wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Kuma Sulaiman din ya fara da sunan Allah mai rahama ar-rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Kin ga ta ji wani abin da wanda bata san shi ba, tunda su bautan me suke yi? Rana suke yi. Sai ya ce musu ne Allah ta'alu alayya. Na'am.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Na'am.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Qalat sai take cewa ya Allah ta'alu alayya. Annabi Suleiman a cikin takardar sai ya rubuta Allah ta'alu alayya, kada ku mun girman kai, kada ku mun dagawa, kada ku gada mun kun isa. Wa atuni muslimin, ina kiran ku da ke da mutanenki da fadawanki da kowa da kowa, ku zo mun kuna musulmai, ku zo ku mika wuya ku musulunta. Shine kira na farko da ake fara yi ma mutum. Idan kika haɗu da ƴar uwanki ajin ku ɗaya ba musulma bace, kun zauna kuna taɗi, ki dinga mata nasiha, ki ce mata ki musulunta mana sera. Rabe ka ki musulunta mana, ki karɓi musulunci, musulunci na da daɗi, musulunci na da daɗi. Ki dinga kwaɗaitar da ita akan musulunci, dinga kwaɗaitar da ita akan musulunci. Akwai wani wanda zaki ga Allah cikin hikimarsa zai sa abin da zai dinga duba, wani ma mu'amalanka kawai zai dinga duba, ya shiganka da fitanka yake, ya mu'amalanka da mutane yake.
Kawai sai ki gani ne sai Allah madaukakin sarki ya mene ya buɗe zuciyarsa, sai ya zo ya musulunta. Na ga haka wannan tafiya na wannan waƙiya da ta faru na kama ni da aka yi na zuwa prison. Mun yi iya abin da za a iya yi, masalan condition ɗin ya cika ranar Juma'a mu samu beli. Allah madaukakin sarki sai bai yadda ba a ranar. Ashe akwai wani hikiman da Allah ya rufe. Ranar Lahadi bayan sallar la'asar sai ga wani, ashe tun lokacin zuwa na yana tare da wasu abokinsa, yana ta ganin yadda muke mu'amala a cikin wajen da yake muna karantar da mutane a ciki. Na yawan yin wa mutane wa'azi haka da sauransu a ciki, muna karatuttuka da ɗalibai haka. Shi kuma ba musulmi ba ne. Ya ci gaba ko? Na'am. Wannan bawan Allah, ashe kin ga Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye wani hikima ne. Sai yasa ba mu samu tun ranar Laraba ba samu abun nan ba, sai bayan sallar la'asar. Ba musulmi ba ne, sunansa Sunday. Bayan sallar la'asar sai wani wanda suke tare da shi baki ɗaya sai ya zo, sai ya same ni, sai ya ce mun, malam, akwai wani wanda fa ba musulmi ba, mutumin Plateau ne da aka kawo shi yana nan. Ya mun magana akan cewa in kawo shi wajenka, akwai maganan da yake so zai yi da kai. Ya ce masa, to ka je ka kira shi mana, amma lafiya me ke faruwa? Ya ce yana sha'awar musulunci ne, kuma ya ce yana so zai zo wajenka ya musulunta. Ranar Lahadi. Ana gobe za mu samu bebi. Ana gobe. Kin ga ashe Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa yi ƙaddara maka wani abu wanda ko mummuna ne kai kake kallo, face sai Allah akwai wani hikimar da ya ɓoye a wajen. Ko ka sani ko kar ka sani. Yasa yana cikin imani mafi girma shine yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kai da kake kallon sa matsayin ba mai kyau ba ne, to shi Allah ya ɓoye akwai wani hikima ɓoyayya a ciki. Nace je kira shi, ina zuwa ya je kira shi, muka yi magana da shi, nake ce masa, sai da ya ce shi musulunta yake so yi. Na ce masa wani ne tilasta ka kake so ka musulunta? Ya ce a'a. Ce masa shekarunka ya kai nawa? Ya ce akai kusan shekara 25. 25, 23, 25 haka. Sai ce ba wani ne tilasta ka ba? Ya ce eh. Daga fara magana a to a gidan prison za a musuluntar da mutum za a bi ƙa'ido. Na ce idan ya musulunta kenan. Ai tun da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe zuciyarsa akan ya musulunta. Allah ya wanke zuciyarsa, to za mu musuluntar da shi, shi kuma doka da oda ya biyo bayan musuluncin. Dan musuluncin ya taka duk wata doka da oda da kasanta a duniya. Da aka bi tsarin da ya kamata kuma ya musulunta, shikenan. Idan iya wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara a matsayin jarraba wanda ni ta same ni, wannan kaɗai ya ishe ni, ya wanke mun kuɗi. To haka abin yake. Saboda ki yadda da kaddara mai kyau da mummuna, ki yadda da Allah na jarabtar mutum ta hanyar da idan ya jarabce ka wani abun sai ya juya shi sai ya zama alkhairi. Su wayanda suka haɗa makircin su, suka yi munafuncin, suka yi komi, har ta kai ma matakin suna ganin idan sun an tsare da zai za su huta ne. A idan wani aikin alkhairi ne nake yin sa, Allah ke rubuta min lada, musuluntar mutum ɗaya ba zai kai wancan ba. Wannan wani kyauta ne na daban. Saboda haka shi yasa mu dinga yadda da kaddara mummuna da kyakkyawa. Abinda Allah ya yadda da shi shine matakin farko kin haɗu da wani da ƙawarki ko ɗan uwanki ba musulmi ba ya kawo miki ziyara, tallata masa musulunci. Akwai wanda gaba kaɗan yake nema, in ya samu wannan gaba zai iya musulunta, to sai a tallata masa musulunci. An gane wannan? Tallata masa musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin aiki wa addini, kuma Allah Maɗaukakin sarki ke karɓar aikin. Ya ce Allah ta'alu alayya, kada ku yi min nemi, kada ku mun ɗagawa, wa atuni muslimin, ku zo ku musulunta a hannuna, in ji Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Kuma suka miƙa wuya suka musulunta. Wannan kenan. A suka miƙa wuya a lokacin da suka karanta wannan. Bayan sun karanta, ta riga ta karanta musu sun ji. To yanzu shawara za ta nema ko? Kada zai ce ya ayyuhal mala'u, ko ka karanta ne? Ya ayyuhal mala'u, kana sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku Taron fadawa, aftuni fi amri, ko mun bayani, ina neman shawara akan wannan. Ma kuntu qati'atan amran, ba zan yanke komai ba hatta tashhadun, har sai na yi shawari da ku. Ina neman shawarin ku, ina neman shawarin ku. Qalu, suka ce, nahnu ulu quwwatin, suka ce to mu yanzu ai gare ki, amma dai muna da ƙarfi. Ga abin da ya faɗa, ya ce a zuwa musulunta, kada a masa ɗagawa. To sai mu ji waye shi tukunna. Na qalu nahnu ulu.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك.
Na'am.
والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Qalu, sai suka ce, na'am, nahnu ulu quwwatin, mu ma abuta ƙarfi ne, wa ulu ba'sin, ko muna da kayan tunkaran faɗa. Akwai yaƙin da mu iya yaƙin. Shine malaman tafsiri suke cewa nahnu ulu quwwatin bisilahi, muna da ƙarfin faɗa na me, ƙarfin kayan faɗa na makamai. Wa ulu ba'sin bil qital, kuma muna da ƙarfin tsayuwa a yaƙin. Wal amru ilayki, yanzu shawara gare ki ne. Kina ganin mu miƙa wuya mu musulunta ko mu tsaya mu tunkari Annabi Suleiman da faɗa? Ai ba san wa za su yi faɗa da shi ba. Shi ma yana da sojoji ne mene, aljanu. Ana faɗa da aljani ne? Ina da ka gan shi? Eh, ba ku ji Hausa me suke cewa ba, wai faɗa da aljani ba mene? Amma Annabi ya taɓa faɗa da aljanu kuma ya ci riba. In kika ji an yi faɗa da aljani ba a ci riba ba, ba Allah ne. Aljanu ne. Annabi Muhammad yana tafiya a cikin hanyoyin garin Makka, garin Madina, suka ebo wuta suka tunkari Annabi da su ƙona shi. Kin ji yadda aka yi faɗa da aljani aka samu riba? Ga addu'ar da ake yi, ki faɗa da aljani ki samu riba, ci riba a kansa. An ji Annabi Muhammad, sai ga malaika Jibril ya sauko ya ce masa, ya Muhammad. Annabi Muhammad ya ce, Annabi malaika Jibril ya ce, kul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, ga aljanu sun taho da wuta za su kona Annabi. Malaika Jibril ya ce, ce ya Muhammad. Ya ce, me zan ce ya Jibril? Sai ya ce, ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Manzo Allah ya wannan addu'a, yana yin addu'a fa hazamahum, Allah ya tarwatsa su. Sai gashi aljani ya taho da wuta, ya yadda wutan ya gudu. Annabin mu ne yayi fada da aljanu kuma ya sha. Kenan ana iya tunkaran aljani idan an yadda da Allah kuma a sha. Amma ku gane ba shine ta masu a nan wajen ai ba su san wani irin sojoji da kawo musu ba, ba su sani ba, ba su sani ba. To yanzu sun bar al'amari zuwa gare ta. Fanzuri ma za ta amurin, sai ki duba me zaki. Kala, sai ta ce innal muluka. Na.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Na'am. Na'am.
وكذلك يفعلون.
Qalat, tace innal muluka, tace lalle masu mulki fa, matsalan shine idan dakhalu qaryatan, idan suka shiga wani gari, suka cimma gari, wayannan irin wayannan sarakuna, idza dakhalu qaryatan bil harbi wal qital, idan suka shiga gari suka cimma gari da yaki, afsaduha kharrabuha, ai suka rusa garin ne. Wajalu a'izzata ahliha azilla, sukan sanya masu mulkin cikin garin su zamo kaskantattu wajen dukansu da yaƙi da kaskantar da su da mai da su bayi. Sai Allah ya ce wa kadhalika yaf'aluna, Allah ya ce haka ne suke aikatawa masu mulkin, suke aikatawa masu mulki sun tarar da gari, to masu garin akan mai da su bayi, akan mai da su bayi in sun fi ƙarfin ku. To ita ta fahimci cewa lallai wannan sarkin kamar ba za su yi yaƙi da shi ba. Yanzu me ya rage? Sai a gwada sarkin a gani yaya za a gwada shi a ga zai karɓi cin hanci. In zai karɓi cin hanci shikenan, in bai karɓi cin hanci ba sai a ga ya za a yi da shi. Shine sai ta ce wa inni mursilatun ilayhi. Na'am.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Tace wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin. Tace yanzu ku bari mu fara gwada shi, za mu tura masa da kyauta ta goma shi, za mu tura masa da kyaututtukan raƙuma ne, abin nan ne, zinare ne, azurfa ne, bayi ne, mata da sauransu, duk da mu tura masa. Fanaziratun, zan mu dai mu jira mu gani, bima yarji'ul mursalun, yan aikan da wani result za su dawo mana. Idan yan aika suka dawo, ya karɓa, ya ci, ya lashe, magana ya ƙare. Saboda an riga an ce ai iza akhazal yadu sakatal famu. Idan hannu ya karɓa, to baki ya mene? Ya rufu rub. Bai saka faɗi gaskiya ba, bai saka faɗi gaskiya ba. Shine wai duk wanda ya hau motan kwaɗayi za ta sauke shi ne tashan wahala da nadama, wahala da nadama. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da ya faru, sai ta tura da sako. Kuma insha Allah ta'ala wannan shine faifayi na uku, a nan za mu tsaya. Faifayi na gaba shine wani sako da ya zo da shi. Yan mene? Yan aike an tura su, to me suka dawo da shi? Za ku ji abin da Annabi Sulaiman zai musu. Yan sako sun taho da yan saƙonsu, kuma sun tarar da saƙon da ya fi ƙarfin saƙonsu. Insha Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah nan za mu dakata. Kaga yau a rubuto tambayoyi, sai mu karanta tambayoyin da aka rubuta tukunna. Insha Allah, Allah ya datar da mu. Wannan tambaya take ta ce, assalamu alaikum malam, muna neman addu'ar ku ne, mahaifiyata ce ta rasu, tana neman addu'an ɗan uwa akan cewa a mata addu'a Allah madaukakin sarki ya mata rahama. So muna yi taya ki addu'a Allah ya yi wa mahaifiyarki rahama, mu ma iyayenmu da suka rasu Allah ya musu rahama gaba ɗaya, wayanda suke rayu kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Ta ce da dukkanin sauran musulmi. Ta ce tana da tambaya ce, ita ce dukkanin wani abu idan ya faru sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai zama na wannan abin yana yawo a bakinta sosai har yaron ta ya kama. To kuma yanzu gashi yaron ya saba a bakinsa, kuma mijin ya hau kujerar naƙiya ce ba yanda za a yi ɗansa kenan ya dinga yawo da inna lillahi a bakinsa ko da yaushe. Har yana gaya mata cewa in bata rage wannan abun ba ko bata daina baranta zai ɓaci. Ta ce da Allah malam me mafita? Mafitan kenan shine abin da na fahimta shine kina faɗan inna lillahi a inda ba a faɗan sa. Allah cewa yayi alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ba komi ne idan ya faru ake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai idan musiba ko jarabawa ya samu. Yanzu an ce mi ko kofi yake ce inna lillahi, da kin yi hauka. Mi ko kofi me inna lillahi a cikin sa? Eh, haji akwai inna lillahi a cikin mika kofi? Saboda haka shi yasa muke cewa kuna buƙatar a karantar da mutane ne kowane abu da matsayinsa, li kulli maqamin maqal. Yanzu danki zai iya fitowa da shi ya ce zo mu je shago za mu sai biki, sai ya fara masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin gani, kin daura shi akan abin da ba shi ba ne ba. Manzon Allah, ku saurara, ku je ku saurara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ba shi ne fiye wa bakin sa ba, subhanallah shi yafi yawa bakin sa. Kin gane? Idan musiba ta afku, accident ne aka yi, sai ki ce inna lillahi. Danki zai faɗi sai ki ce inna lillahi, goyonta zai sunci inna lillahi. Nan waje inna lillahi ne. Amma miƙo mun kofi sai ki ce inna lillahi. Eh, ba waje inna lillahi ba ne wannan. Sabon da yake shine sai ki ce mene? Wani abu ya burge ki, yaron ki Yaron ki ya zo ya dawo da result daga makaranta. Yawa, bai dai ƙoƙari sosai ba, amma dai alhamdulillah la ba san dan ɗauki biskin guda ɗaya an bashi ya dawo da shi. Kina daga result din sai ki bara ki ce inna lillahi, ki ce subhanallah, kaga wannan karan ba kai ƙoƙari ba. So ki saba da subhanallah fiye da inna lillahi. Inna lillahi inda musiba ake faɗa. Kun gane? Manzo Allah so da yawa in wani abu bai faru ba, haduwansa da Abu Huraira. Abu Huraira ya ga Annabi suna tafiya wani hanya na Madina, da ya ga Annabi sai ya makare, ya kuya. Suna haɗuwa da Annabi, Annabi ashe ya gan shi. Sai bai ce masa ya gan shi ba. Daga ba sai suka dawo, ya dawo sai ya zo ya samu Annabi. Sai Annabi ya ce masa, aina kunta ya Abu Huraira, na kake Abu Huraira? Sai ya ce masa, ɗazu na ganka aina ɓuya ne saboda bana cikin tsarki shi yasa. Sai Annabi ya ce masa subhanallah, bai ce inna lillahi ba. A'a, sai ya ce mene? Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Sai ya ce masa innal mu'mina la yanjus. Ai mu'mini baya zama najasa shi. Mu'mini na iya samun kazanta amma ba najasa ba ne shi da da kyamace shi. Yanzu dan mace tana al'ada shi kina ce ba za ta dafa abinci a ci ba. Dan mutum bai da tsarki ta ce ba za a gaisa da shi ba. Ba haka ba ne. Saboda haka ina baki shawari hajiya, ki gyara bakinki wajen faɗin inna lillahi ba ko da yaushe ba ne. Inna lillahi da matsayinsa kamar yadda subhanallah da matsayinsa. Idan abu ya burge ki, ki sabar da subhanallah, ki daura ƴaƴanki akan subhanallah idan abu ya burge su ko wani abu. Ina fata an gane. Ko ki ce masha Allah in abu ya burge ki ma masha Allah ne. An gane? Masha Allah barakallahu fi. Abu ya burge ki, kin ga wata da sabon hijabi ki ce kai masha Allah alhamdulillah, yawa daidai kenan. An gane? Amma kin ganta da sabon hijabi dan hasadan ki ya motsa, inna lillahi. Yanzu nawa kika sayi wannan? Ya kamata ki mata haka. Allah ya fahimtar da mu addini. Abinda ne na fahimta cikin rubutunki shine matsala naki ne, ba matsalar mai gida ba ne. Shi kuwa zaki mai da ɗansa ƙarƙashin inna lillahi, kin ga dole ya taka miki burki. Wannan shine. Allah ya ganar da mu. Na'am. Na'am. A saurara. Na'am, wannan cewa ta yi assalamu alaikum. Ta ce malam, ni ce da mijina muke yawan samun matsala. Kuma ta ce a gaskiya yana musu adalci, na ga kaman akan abin da ya shafi abinci kenan da sauransu, sai dai akan mu'amala ne baya musu adalci. Ran da yake ɗakin amarya zai zauna su yi ta shewa ana ji har waje. Amma idan ta yi magana, duk magana da ta yi sai ya zamo hantara, sai ya zamo ɓacin rai, sai ya zamo ana hantaranta. Ba wani hira da yake shiga tsakaninsu da shi. Magana mai muhimmanci ma baya tsayawa ya saurare ta akai. Ce akwai wani rana da ta yi masa magana kan mahaifiyarta babu lafiya, za ta je ta ganta, ya yi mata shiru bai ma amsa mata ba. Shine da Allah take neman a taya ta addu'a kuma kenan a bata shawari a babin mafita. Wato matsalar matan Hausawa shine su kullum laifi ake musu, su ba sa tuna laifinsu. Idan ya tabbata abin da kike faɗa haka ne, babu wani abu, to in muna yin nasiha gare shi da ya ji tsoron Allah ya miki adalci. To amma dai ruwa bayi tsami banza. Ya kamata ki tuna da iya shegen da kika yi kafin a kawo amaryanki. Me ya jawo aka kawo amaryan gidan? Ya kike mu'amalantansa? Da kin yi irin abubuwan da bai dace ba, ko kuma da kuna zaune lafiya? Ke ma kin ƙure shi, shi kuma yanzu ya fara ramawa. To kin ga kamata yake shiga hankalinki, ki duba matsalolinki inda yake ya kamata ki gyara. Shawari na gare ki shine, akwai dalilan da suke jawo namiji ya koma yana hantaran mace, musamman mutum mai tunani ko mai ilimi. Yakan jawo ya koma yana hantaran ki shine idan kina yawan yin abubuwan da baya so. To.
Kikan iya zama bora a cikin gida. Duk abin da kika yi a haura kanki a miki ba daɗi. Kazalika ƙazanta, ƙazamar mace mai wari. Idan ya zama da ƙazama ce, wanka daga Asabar sai Asabar. To ya kan wayi gari amarya idan ta zo tana gyara jikinta, sai ya zama namiji kuma ya koma ya karkata zuwa ga amaryarsa. Sai ya ajiye kiki zamto bola shara a cikin gida. Abu na gaba, yawan koke-koke, ke kullum a cikin complain kike. Yawan complain, yau complain, yau din complain din yau daban, na gobe daban, na jibi daban. To wannan yakan sa namiji ya kosa da mace. Kullum a cikin complain kike. So saboda haka sai ku kula da wayannan abubuwa. Abin da ke jawo miki adalci shine ki adalci wa kanki matakin farko. Ki duba ki ga ina matsalan ki yake dan ki gyara. Idan abin ya ki ci ya ki cinyewa, ya zama da bai ji nasiha ba, bai ji wa'azi ba, to dole ne ki sanar da waliyinki ya sanar da waliyinsa, a nemi zama tsakaninku domin a daidaita tsakaninku. Amma matsala sau da dama ina da yaƙini mafi girma akan cewa mata da yawa su suke fara haifar da damuwoyi a cikin gidajensu. Daga baya abin ya zo ya fi ƙarfinsu kuma su zo suna neman mafita. Saboda haka sai ki yi ƙoƙari ki gyara inda matsalan ki yake, ki dubi meye abin da amaryan take yi. Matan Annabi ai suna da yawa, su tara ne a gida. Amma kowace tana dubawa ne a ina zan gwada, a ina zan mene zan burge mijina. Ba habaici ba, ba bakar magana ba, ba maganganun banza ba, ba zage-zage ba, wannan dukkanin shi baya cikin abubuwan da ya kamata wanda yake samar da mafita wa mace. Allah ya shiryar da mu, Allah ya bashi dama ya miki adalci, ke kuma kina da bakin hali Allah ya baki ikon gyarawa. Shine. Wannan tambaya take yi, take cewa assalamu alaikum malam, ina tambaya ne akan wai hukuncin sa gyal haramun ne? Ce saboda ita ba ta da hijabi kenan, ina fahimci maganar ta, kuma gaskiya ita bata san hukuncin a musulunci akan cewa ko sa gyalen haramun ba ne. Ce malam taimaka kai mana bayani, in dai har haramun ne ya musu bayani kenan. Sai maganar da ta yi adam taimaka musu bayani akan maganin Islamic wanda wato ne ake rage kiba da shi. To tambaya na farko akan maganar sa gyale haramun ne. Eh, sa gyale haramun ne. Abinda Annabi Allah ya faɗa masa shine ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ya kai annabi ka faɗa wa matanka da ƴaƴanka da sauran matan mu'minai su sanya hijabi ya rufe su gaba ɗaya, gele kuma ba hijabi ba ne. Zaka a lokacin mata suka dinga samun yadi suna fasa hanyar ido kawai sai su sanya shi daga sama har ƙasa. Saboda haka hijabi shine abin da ya rufe jiki tun daga sama har zuwa kafanki, shine hijabi. Da aka sa gyale haramun ne, manzo Allah ya faɗa sunfani min ahli Allah lam arahuma, daga cikin su ya ce akwai wanisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka aslimatil bukhtil ma'ila. Ce a daga cikin mata wanda za su zuwa ƙarshen duniya waɗanda ƴan wuta ne, annabi ya ce ban gansu ba, akwai mata da za su suna yawo tsirara tsirara da kaya a jikinta amma mene kamar bata sa ba. Mumilatun karkatattu ne, ma'ilatun masu karkatar da mutane zuwa gare su su gansu da hijabinta da wato ainihin kai da gyalanta. Please call me, akwai please call me, akwai please show me ko. To ki kiyayi gyale. Allah ya shiryar da mu. Kaman wannan shine hukuncin a musulunci, saboda aka sa gyale haramun ne. Yana miki nasiha da ki ji tsoron Allah ki daina sa gyale. Akwai matan da lalle ƙwarai da gaske ba sani ba ne. Kar ki ji mamaki na ce wata bata sani ba. Na taba samun wannan cikin garin nan, akwai wani lecture da aka yi wa mata haka, irin na wayar da kai din haka. An yi lecture ne mata, wata irin matan jiya ne idan take tambaya kan cewa da gyale take yawo. Cewa ta taba tambayan wani malami ya ce mata wani dai gyale ya rufe jikinta shikenan. Na ce to gyale ba hijabi ba ne. Ga wani maganan wani malami ya zauna yana miki kwana saboda kina ba shi doya da ƙwaya gidanku. Ko ba haka ba? Yawa.
Malami saboda yana zuwa kina bashi doya da kwai a gidanku, ko zai ci indomi a gidanku da kwai, kike naki tambaye shi me matsayin sa hijabi, sai ce ai hajiya shi gelen in dai zai rufe jikinki to ba matsala ba ne. Saboda yaya za iya baki ya gaya miki kuma ya fita bai ci indomi da kwai ba rana? Eh? Sa gaya miki gaskiya kawai, hijabi daban, gyale daban. Gyale ba hijabi ba ne. Matan zamanin Annabi ba sa sa gyale. Haka ki daina sa gyale, ki dinga sa hijabi kawai. Ba wani maganan kwana. An gane wannan? Ba wani maganan kwana a ciki, ki nemi hijabi kawai ki dinga sawa. Shine gaskiyar magana. An ji wannan? Tambaya na gaba shine magana akan maganin da yake slimming na rage kiba. Abinda na sani matsaya kan wannan shine ɓangaren malamai na habal kenan. Akwai hadisi da ya inganta daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Nana Hafsa matar Annabi mace ce mai jiki. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani lokaci ya ɗan yi tafiya ya dawo, sai zai samu ta mene, ta yi slimming, ta rage jikinta, kibanta ya ragu. Sai tambaye ta me kika sha, ta ce na sha sana ne, sana maki. Sai manzo Allah ya addu'a ma wannan itaciya ta sana. To saboda haka sana maki akan yi slimming da shi. Sadaka akan nemi sana maki yana yin slimming insha Allah ta'ala. Matukar mace da ta samu concoction din da bai wuce kofi ɗaya ba, ki dinga sha so ɗaya akan abinci, so ɗaya idan kina da jiki, in baki da jiki sosai so biyu idan kina da jiki sosai. Insha Allah ta'ala yakan rage wa mace kiba. Duk lokacin da aka ci abinci za a sha aka abincin rana da dare idan kina da kiba. Baki da kiba sosai, so ɗaya akan abinci insha Allah. Amma sai an nemi asalin sana ɗin mai kyau, shine wanda yake yi. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am. Wannan tambaya take cewa assalamu alaikum malam, da fata an tashi lafiya. Malam, nawa ne adadin, in ba adadin rubuta ba amma kamar na fahimci, nawa ne adadin kwanakin kasaru ne suke nufi, kwanakin kasaru ko kuma adadin rakawoyin kasaru? Kwanakin kasaru ba shi da wani adadi. Masalan idan kin yi tafiya ne kina sa ran sai kin cimma wata buƙata ki dawo, ko da wata guda kika yi za ki ci gaba da yin kasaru. Masalan kin tashi daga nan garin kina karatu ne ɓangaren health, sai kika je aka tura ki Kano ko Gombe, kin je karatun kina sa ran sai kin gama, ma ba fa daga ran da ki gama ba. In kin gama, in kin yi aka ga yanayin aiki ki, ana iya sallaman ki a sati 2, kin je practical ne a wajen, amma ba faɗi ga abin da nake a baki a ga yanayin ki ba, a ga yanayin performance ɗinki, sai a ɗauki result a baki ba. Sai aka ce masalan wata ɗaya kina can har wata ɗaya da kika zauna har wata ɗaya kina yin ƙasar, babu laifi akan wannan, tunda can ba garin ku ba. Manzo Allah ya zauna a Taif kusan kwana 40 yana yin mene, ƙasar yake yi. Amma duk tafiyan da ya kasance kin je kin san inda ran da zaki dawo, kuma an kira shi da suna tafiya, malamai suka ce kina da sauƙi na tsawon, wasu sun tafi akan sati ɗaya, wasu sun ce kwana 3, haka ne, wani kwana 4, kwana 5, haka ne. So sai ki abin da kike ganin insha Allah ta'ala a matsayin sassauci ne a wajen ki har zuwa lokacin da zaki dawo, sati ɗaya ne ko kwana 3 ko kwana 5, wannan babu laifi a kai. Wasu malamai ma suna ganin har sati 2 za a yi ana yin ƙasar, wasu kuma suna ganin la hadda lahu, bai da haddi. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. To saboda haka kuma rako inda ake raka'a biyu ne, jiya na faɗa akan rako inda ake yin ƙasar, su ne salloli masu raka'a huɗu, isha'i da azahar la'asar su ake musu ƙasar, su rabba musu ƙasar. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mai tambayan baki. Wa alaikum assalam.
Malam, jiya misalin ƙarfe 12 yarinya na ta dawo daga makaranta.
Na'am.
Sai na ga bata dawo da wuri ba.
Na'am.
Sai na ganta ta shigo gida.
Na'am.
Daga gidan ya kwanta zuwa gida. Ta ɗauko kayan.
Na'am.
Sai na ce, "Isan ya kika daɗe?" Sai ta ce min, "Mama, wani ne ya tare ni a ƙofar ɗan kasuwa."
Na'am.
Sai yake cewa, "Gida za ki je?" Na ce, "Eh." Sai ta ce masa, "Eh." Sai ya ce, "Me ma sunan babban yayan kun nan?" Ya ta ce, "Ya Salmanu." Sai ya ce mata, "Yawwa shi. Me ma sunan antin ku ne?" Ta ce, "Anti Amira." Ta ce, ya ce mata, "Ai duk sun bani ɗinkuna. Me ma sunan yar ƙawar mamanki ne?"
Subhanallahi.
Ta ce, "Anti Hafsa, duk ɗinkin su na guri na.
Na'am.
Amma mu je ki karɓa."
Okay.
Tana bin sa, tana bin sa, tana bin sa, suka je har gindin dutse, asalin gindin dutse.
Subhanallahi.
Da suka je gidan gindin dutse, sai ya ga wasu mata sun fito, ya je rasa yadda zai. Sai ce cikin kayan kin nan, hannun kayan kin nan akwai kayan fasashu. Sai ta ce masa, sai ce kawai je ki ma kawai ki ce ina gaida mamanki zan kawo mata.
Eh, na gane saƙon. Kenan akwai wani makirci da wasu matasa suke so su fito da shi kenan.
Wallahi jiya da
Saboda haka sai ku yi hattara. Ku yi hattara. Ku saurara, ku saurara. A yi hattara. Iyaka yaranku, ku kula da yaranku. Kwanakin baya mun yi ta magana cikin anguwan nan akan cewa tunda mu muna ta gefe a dinga kulawa da yara. Kuma sannan a kiyaye, a kiyaye duk yarinyar da ta zo ta in an bata wani sako, ki ce ya jira tukunna, bari ki shiga gidanku ki je ki tambaya. Sai kowa ta zauna ta yi huɗu ba wa yarta, saboda abin da zai biyo baya da yiwuwar ba zai faranta miki rai ba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye, kuma Allah ya tsare mana zuriyar mu. Su kuma masu bibiya da sharri, Allah madaukakin sarki ya mana maganin su. Allah ya mana maganin su. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sai a kiyaye, wannan yana gwada kaman wayannan ko ƴan dabbara ko ƴan yan ko mene ko masu sace mutane ko na abu makamancin haka. Allah ya sawaki. Na malam. Sai mene? Na'am. Sosai. Abubuwa ne da ke bukatan addu'a, ya kamata a dinga kowa ya dinga ƙoƙari yana yin addu'a. Addu'an fita daga gida da kuma addu'an shiga gida duka. Allah ya tsare mu. Ku dakata kan insha Allah sai zuwa gobe. Allahumma salli ala Muhammad. Na'am, malama. Baby hijab da ake yayi. A musulunci ba mu da baby hijab. Musulunci ba ruwansa da baby hijab. Musulunci full hijab ya sani. An gane? Sanya baby hijab ba hijabi ba ne, gyale ne. Baby hijab ba hijab ba ne, gyale ne kawai. An gane? Saboda haka ki sa hijabi har ƙasa shine magana kawai. Allah ya sa mu dace. Maganan baby hijab ba magana ba ne ba. Saboda haka mata a ji tsoron Allah kan maganan baby hijab. Baby hijab ba hijabi da zai rufe miki jikinki ba ne. Ki nemi hijabin da zai rufe jikinki ya suturta ki. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, Qur'ani ya ce. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana mutuncin mu. Allah ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya.
Mama, wannan.